الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا ranar Laraba a 30 ga watan Rabi'ul Awwal, wato wata ya cika, wanda ya yi wato 30 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1444 daga hijira Annabi sallama daga garin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah ya tsara mana sanan. Jiya muna cikin babul qasamati, babi a cikin rantsuwa ta mutuwa idan an kashe ɗan uwan mutum, kuma ya zama na kisan nan ba a san wanda ya shi ba, ga wanda ake zato. To idan Allah tabaraka ta'ala ya sanya aka kama mutum, to zai rantse rantsuwa 50 cewa wane shi ya kashe masa ɗan uwansa, ko kuma su su rantse cewa ba su suka yi kisan ba, dan a ture wannan rantsuwar tasa. Shine abin da ake cewa kasama. To yau za mu tashi hukumul muharibina wal murtaddin, matsayin ko hukuncin waɗanda suke 'yan fashi ko 'yan tawaye ko waɗanda suke sun yi ridda daga addinin musulunci. Me matsayin su a addinance? Me matsayin ɗan tawaye ko kuma wanda ya ridda ya ba addinin musulunci? قال إمام مسلم: وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي وأبو بكر بن أبي شيبة، كلاهما عن هشيم، واللفظ ليحيى. قال: أخبرنا هشيم عن عبد العزيز بن صهيب وحميد عن أنس بن مالك أن ناسا من عرينة قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فاجتاوها، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن شئتم أن تخرجوا إلى إبل الصدقة فتشربوا من ألبانها وأبوالها. ففعلوا فصفوا، ثم مالوا على الرعاة فقتلوهم وارتدوا عن الإسلام، وساقوا زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فبعث في أسرهم فأتي بهم فقطع أيديهم وأرجلهم وسمل أعينهم وتركهم في الحرة حتى ماتوا. Wannan hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya kare shi a gare shi yake. Sai jina Anas ɗan Malik ya ce anna nasan min Urainata, waɗansu mutane daga Banu Uraina, kadimu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sun zo sun riski manzon Allah a Madina tasa, Madina gidan aminci. Suka zo har gidan Annabi cikin Madina. Fastawauha, sai Madina ta yi musu janti, ma'ana sai suka kyamaci zama a cikin Madina, suna ganin cewa wato yanayin ya zamo bai karɓe su ba, kamar a ce mutum ya zauna a guri, gurin bai karɓe shi ba. To irin wannan laluran suka yi ta yi a Madina. Faƙala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi da ya ga damuwa, da ya ga lalurar su, sai Annabi sallama ya ce da su: in shi'tum an takhruju ila iblis sadaqati fatashrabu min albaniha wa abwaliha. In kun so ku fita daga cikin Madina ku koma bayan gari, akwai raƙuma da aka kawo na zakka, to ku zauna a cikin raƙuma ku riƙa tatsan nonon raƙuma da kuma fitsarinsu kuna sha, shine maganin wannan ƙazuwar ta. Irin cuta ke duk kuraje suka fito musu ne kamar ƙarzuwa. Sai Annabi ba su magani a cikin naman, a cikin wato fitsarin jakin raƙuman da kuma wato ainihin nonon raƙuman. Ba fa'alu, sai ko suka aikata, suka je cikin raƙuman suka sha fitsarin, suka sha nonon. Fasfar cikin taimakon Allah ko sai suka warke, shike nan sai lafiya ta same su. Summa malu ala ru'ati fa qataluhum. To tunda lafiya ta samu, sai kuma suka yi ɗauki ga waɗannan makiyayan raƙuman da Annabi ya ce su kula masa da raƙuma, sai suka kashe su. Wartaddu anil Islami, kuma suka fita daga addinin musulunci.
Abu nawa kenan? Biyu. Wasaƙu zauja Rasulillahi, suka kuma kore waɗannan raƙuman na manzon Allah. Kaga fashi kenan. An kashe su, an ƙwace dabbobin nasu, ko sannan ko sun bar addinin musulunci. Abu uku a matsala ɗaya. Fa balaga zalika annabi sallama, sai wannan labari ya isar wa manzo Allah: mutanen nan da ka sauke su daga Banu Quraizata suka musulunta, suka yi fara ƙazuwa, kace su je su nemi magani a gurin dabbobin can naka, fitsarin da raƙuman sun sha sun warke, sun kashe makiyayan, sun kuma kore dabbobin sun tafi. Fa ba ta biya tare manzo sallama ya ce ina kiyama namu masu sanin sau a tafiya, ku bi mun hanya ku nemo musu. Duk inda suka shiga a kawo su. Ba utiya be sai kuwa aka kawo su da raƙuman da su kansu aka ɗebo su aka taho da su. Faqada aydiyahum wa arjulahum, ana kawo su gun manzo Allah, sai ce to ai musu datse hannun, a datse kafar tasu. Aka yi musu gunduwa gunduwa, aka daddatse hannun, aka daddatse kafafuwa. Wasa mala'a ayunahum, annabi ya sa aka sa ƙarfe a wuta aka dinga musu kwalli da shi a idansu. Wata rakahum bil harrati, annabi ya wasa cikin tsakiyar rana hatta matu, har sai da suka mutu. Abin da ya sa nabiyin rahmati ya wannan, ka san ba ƙaramin lamari ba. Annabin da kuda ya ce in ya kana rubutu ya hau kan tawada, ka bari ya gama sha ya koshi ya tashi. Shi ne yi wa ɗan adam wannan. Kai ka san lamarin ya kai. To ɗan fashi haka ake masa hukuncin ɗan fashi. In an kama shi, ko yau ya shiga fashi, bai taɓa kashe wani ba, aka kama shi dai da kayan fashin, ko bai taɓa kashe wani ba, hukuncin sa kashe shi. Ba magana a ce wai wani technicality ba. In dai ɗan fashi ne ya zo gurin mutum ya kwashi kayan mutum ya kashe mutum, ɗan fashi kenan, to a kashe shi. Sannan kuma wasu alal islam, ga su kuma har sun bar addinin musulunci. Kaga 10 da 20 kenan. حدثنا أبو جعفر محمد بن الصباح وأبو بكر بن أبي شيبة، واللفظ لأبي بكر، قال حدثنا ابن علية عن حجاج بن أبي عثمان حدثني أبو رجاء مولى أبي قلابة عن أبي قلابة حدثني أنس أن نفرا من عكل ثمانية قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فبايعوه على الإسلام، فاستوخموا الأرض وسكمت أجسامهم، فشكوا ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ألا تخرجون مع راعينا في إبله فتصيبون من أبوالها وألبانها؟ فقالوا: بلى. فخرجوا فشربوا من أبوالها وألبانها فصفوا، فقتلوا الراعي وطردوا الإبل. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فبعث في آثارهم وأدركوا فجيء بهم فأمر بهم فقطعت أيديهم وأرجلهم وسمر أعينهم، ثم نبذوا في الشمس حتى ماتوا. A wannan ruwayar ya ce Abi Kilaba yake daga Anas ɗan Malik anna nafaran min Ukrin, waɗansu jama'a daga Banu Ukrin, a wata ruwayar min Urainata. Nan ku za ka wani asalin tushen nasu Ukrin, samaniyatan, su takwas ne. Kaga can ba faɗa da su ba, an ce waɗansu anna nasan daga uku har zuwa 1000 nasan ne, amma a nan sai ce maka nafaru, abinda bai kai 10 ba. Sai ma ya ƙara ma bayani a kai samaniyata, mutum tara ne. Kaga da ya ce maka nafaran, ya fassara maka nafaran din daga ɗaya zuwa, daga uku zuwa tara shine nafaru, bai kai 10 ba. To sai ce maka ma samaniyatan, su tara ne, su takwas ne. Kadimu ala rasulillahi sallama, suka zo wajen ma'aikin Allah, fa baya'u ala al-islami, suka yi manzon Allah cappa akan karɓar addinin musulunci. Annabi ya yarda da su, ya amince musu. Fastawkhamul arda, bayan annabi ya amince musu sai suka kyamaci ƙasar Madina. Wa saqimat ajsamuhum, jukkunansu ta kama rashin lafiya. Wata kau zalika ila Rasulullahi sallama, suka zo gurin annabi suna kawo kuka: gashi mun baro iyalinmu, mun baro gida, mun zo Madina cikin jance da rashin lafiya, ga Abin da ya fito mana a cikin mu. Faqal, sai annabi ya ce: ala takhrujuna ma'a ra'ina fi iblihi fatusibuna min abwaliha wa albaniha? Me zai hana? Shine ala, me zai hana ba za ku fita ku je wajen masu kiwon dabbobi na ba na raƙuma, ku sha nonon raƙumin da fitsarin raƙumin? Me zai hana ba za ku yi haka ba? Kaga da sigar tambaya, kamar an ba su zabi. Faƙalu bala, a sai suka ce ƙwarai zami, me zai hana ba za mu fita ba? Ai dole ma mu fita. Fa kharaju, sai ko suka fita wajen waɗancan raƙuma. Fa sharibu min abwaliha wa albaniha, suka sha nonon waɗancan raƙuman da fitsarinsu. Fasahu, sai suka warke. Faƙatalun ra'iya, suka kashe mai kiwon dabbobin nan na annabi. An fahimta? Wa ɗaradul ibla, suka kuma kore raƙuma. Fa balaga zalika rasulullahi sallama, wannan labarin sai ya je wa manzon Allah. Fa ba aka fi asarihim, annabi ya ce abu bayan su. Fa udriku, aka same su. Fa ji abihim, aka zo wa annabi da su. Fa amara bihim fa quti'at aydihim wa arjuluhum. Annabi ya ce to kowanne a cikin su a datse masa hannaye kuma a datse masa kafafuwa. Wasu mira a ayunuhum, annabi ya ce ai musu kwalli da wato ainihin karfan wuta. Sun manu bi zo fi shamsi, annabi ya ce a watsar da su a cikin rana hatta matu, har sai da suka mutu. Kisa ɗan fashi in za a kashe shi, a kashe shi bainar mala'i, a cikin jama'a. Kar a kashe shi salin alin. Sai ga za ka ji ana sanarwa ko in za a kashe ɗan fashi ma sai an sanar, an yi gajiya, sai a tafi da su ko an muke kallo. Haka za a je da su a taru, sannan a sa ɗan jarida su maganganu da su, sannan a sake su. Tsari ne na addini. Allah ba tsari sai ya ce ko a ji a kashe silently ba, a kashe su bainar jama'a da mutane su ya shahadu ma azabu kuma. Wanda ya zama aka ce za a jefe shi, aka ce to in za a jefe shi, ka a jefe shi a goye, a tara mutane su ga yadda za a yi masa azaba. Ya zama aikatun minan nasi ko. قال ابن الصباح، ابن الصباح ya faɗa fi riwayati, a cikin riwayarsa: wa taradu na'ama, suka kore dabbobin ma'aikin Allah. Wa qal ibn Sabbah ya ce: wa summirat a'yunuhum, annabi ya ce musu ai musu kwalli da bakin ƙarfe, an sa ƙarfe kamar ita ka auta sai ja kai ja. Annabi ya ce a gwada idanun su, a zigara musu kowa a cikin su takwas ɗin nan, ba hannu ba kafa ba ido. حدثنا هارون بن عبد الله، حدثنا سليمان بن حرب، حدثنا عمار بن زيد، عن أيوب، عن أبي رجاء مولى أبي قلابة، قال أبو قلابة: حدثنا أنس بن مالك قال، أنس بن مالك يتي: قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم قوم من عكل أو عرينة فاجتووا المدينة، فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بلقاح، وأمرهم أن يشربوا من أبوالها وألبانها، بمعنى حديث حجاج بن أبي عثمان، كما حديث النم ده gabata na Abi Usman. وقال ya ce: samurat a'yunuhum wa alqu fil harrati yastasquna fala yusquna. Annabi sallama bayan an dace musu hannu, an dace kafan, an kashe idanun, annabi ya ce a jefar da su a rana. Sai ga suna kuka suna neman a ba su ruwan da za su sha. Annabi ce ba za a ba su ba. Kafin ayan taɓa manzon Allah. Nabiyar rahmati ka ga yana irin wannan? Ai azaba ce da sai dai Ubangiji ya Amma manzon Allah ya hau tajalli ne na jalala a wannan hali.
Gaskiya, gaskiya.
An bar jamalar an koma jalala. To da ba za a ƙyale su ba. To da me ai hakkin Allah ta kaba.
Gaskiya.
Su yadda suka yi wannan ra'il ibil din, haka annabi ya ce a yi su. Annabi bin nafsi kenan. Sun kashe, annabi ya ce a kashe su. Kuma ta yaya? Irin sigar da suka kashe shi, da irin sigar za a kashe shi. Sai ka ga mutum ya kashe mutum da makami, to kawai a samu makami irin yadda ya kashe shi, a kai masa azaba sai ya mutu. Amma kamar annabi ya ce a ai me ake da buƙata ne ya mutu, shi kenan kawai. Shi yanzu ya sa wuka ya saka masa a ciki, ya sa ya saka masa a baya, ya saka masa a tsawon zuciya. To kawai yanzu a samu abin da za a samu takobi ga yawon jini ya wuce bit, a datse kansa kafin ya hadimiyo ma yana lahira. Bai ma san da ya ya dinga tsattuwa kawai ya fara gangar cikin tsakani. To zan zo ture ma yo bindiga In ka ji ƙararta, to ba kai ta samu ba.
Subhanallah.
Ita haka taken ta yake. In dai ka ji ƙarar, to ba kai ta samu ba. Wani ne haka bindiga take. To ita yanzu da an harbi mutum, ya daɗe ya sakan biyu. In dai bindiga ce da poison ɗin a jiki, to ya daɗe ya ka harbe shi ya saka biyu a rayu. To kaga sai a samu wanda za a yi sauri, wanda za a kashe mutum. Idan ko kisa ne ma yayi na ganganci, kamar ya yanka mutum, to sai aka ce a ka a masa irin wannan kisan na bindiga, shi ma sai a rataye shi saboda ya ɗanɗani zafin mutum. Ba a yi rataye ta fi wahala da azaba kafin nan. Nan za ga harshen mutum ne da idanun mutum da duburan mutum, kowai na mutum ya canza in aka yi mutum irin wannan rataye. Allah ya kare. وحدثنا عمرو بن عبد الله، حدثنا سليمان بن حرب، حدثنا حماد بن زيد، عن ايوب، عن ابي رجاء مولى ابي قلابه قال: قال ابو قلابه، ابو قلابه يتي: حدثنا انس بن مالك، انس بن مالك يمر حديثي، قال يتي: قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم قوم من عكل او عرينة. النبي صلى الله عليه وسلم ya zo wajen waɗansu، wato waɗansu jama'a sun zo wa annabi daga Banu Ukulin ko daga Uraina, fajtawul Madina, sai suka kyamaci Madina, ko ai an yi shi ko to. وحدثنا محمد بن المثنى، حدثنا معاذ بن معاذ، وحدثنا عمرو بن عثمان النوفلي، حدثنا أزهر السمان قال: حدثنا ابن عون، حدثنا أبو رجاء مولى أبي قلابة، عن أبي قلابة قال: كنت جالسا خلف عمر بن عبد العزيز. Yace wataran in ji Abu Kilaba, na zauna a bayan shugaba adali Umar bin Abdul Aziz, fa qala lin nasi, sai ce da mutane: ma taquluna fil qasabati? Wai me kuke faɗa ne dangane da kasama, rantsuwar kisa, me za ku ce? Fa qala Ambasatu, sai Ambasatu ya ce: kada haddathana Anas bin Malik kaza wa kaza. Anas dan Maliku ya ce da mu kaza, ya ce da mu kaza. Fa qultu iya ya haddasa Anas, sai ce kai ka kula fa da maganar da Anas yake faɗa, hakan Anas ya faɗa maka. Kadima ala nabi sallama qauman, waɗansu mutane daga Banu Qurayza sun zo gurin manzon Allah. Wannan maganar ka ji daga Anas? Wa saqal hadisa binawi hadisa Ayyuba wa Hajjaj. Qala Abu Kilaba, Abu Kilaba ya ce: falamma faragtu, da na gama karantawa khamisul khulafa'i wannan hadisin, da na gama karanta masa, qala Ambasatu, sai Ambasatu ce: subhanallahi, subhanallahi, irin abun mamakin nan. Qala Abu Kilaba, Abu Kilaba ya ce: fa qultu atattahimuni ya Ambasatu? Kana yin ta'awili, kana yin istirja'i, kana yin tasbihi, tuhumta ta kake da zan yi wa annabi ƙarya ne? Haba Ambasatu, in ji Abu Kilaba, tuhumta ta kake zan wa annabi ƙarya? Qala la, Ambasatu ce: a'a, ba na tuhumarka. Haka za haddasa Anas bin Malik, yadda ka faɗa din, ni ma haka Anas ya bani wannan labarin. Lan tazalu bi khairin ya ahla shami ma dama fikum hadha aw mithla hadha. Sai an basa da ke to ina ƙara jaddada muku, jama'an mutanen Sham, ba za ku gushe cikin alkhairi ba matuƙar akwai malamai irin su Abu Kilaba a cikin ku. Dan ni magana nan na ji ta gun malami na Anas, yadda na ji Anas ya faɗa mun haka Abu Kilaba ya rawaita daga malami na, yau ga shi ma ya zo yana faɗa. Shi ne abin ya bani mamaki, na ce subhanallah. Za ka matuƙar akwai irin wa'annan malaman a cikin ku, to ba za ku kushe cikin alkhairi ba. Ba babban bala'i al'umma ta rasa malamai ko wanda za su faɗa mata gaskiya, to al'umma ta zama lalacewa. Annabi sallama yake cewa innal ilma la ya'khudhuhu intiza'. Shi ilimi ba wai za a zo kawai kai kana da ilimi kawai a waye gari yanzu baka da ilimin ba, ilimin ya baka, ba haka Allah yake ba. Wai ka zo ka duba littafi ka kasa karantawa, sai dai ba karanta ba. A'a, me za a yi maka? A'a, ya qabidu bi qabdil ulama. Allah yana canje ilimi da karɓe malamai. Da an samu wani kasitaccen malami ya mutu, sai a rasa waye zai zo ya hau buzunsa ya kwatanta yadda malami yake, sai a rasa. To alama ko babu ilimi kenan, ilimi ya tafi. Kuma ka duba duk gidajen da ake da su da, gidan da zaka shiga lungu Ka tadda busu a tsoro an cika ana karatu. Je kai yanzu ka gana karatu a gidan. In gidan ya yi lastin sai ka samu ana ce da rubutun shi a gida. To gidan makaranta ke. Amma ai karatu a'a, zaman da yake zama na malam ya bada karatu yanzu babu da zai a gidan babu, a almajiran gidan babu, yan gidan ba za su ba almajiri ya zo ya koyar a gidan ba saboda ka a ɓace musu gidan uwansu. Wasu za su ba da kuma su ba da karatun a gidan uwansu ba, suna ka gida ya mutu. Imamu Maliku ɗansa Abdullahi ba abin da yake so sai irin harbi da wato ainihin farautar tsuntsu, harbi da basusa kifiya a gwaba danko, shi yake zuwa ya harbi tsuntsu. Mutane gaggan gaggan malamai an taru an cika, amma shi sai fito da ɗan gwabarsa da yadda kansa ta kamo tsuntsu sai ya tsallake sai ya fitar sa. Hankali ya tashi hankali yadda za a yi, wannan ya kirawo ya faɗa, wannan ya kirawo ya nasiha. Ba sai yawa malam ce yanzu Abu Abdullahi ba za su yi waɗannan faɗa ba. Sai ce me zan masa? Duk abin da nake ba wa al'umma in Allah ya karɓa ni ma zai shirya mun labaran. In dai Allah ya karɓa abin da nake zai shirya mun labaran. Da shi kenan. Ana nan ana nan ana nan da kansa sai da ya ce to ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai karɓi littafin Muwaɗɗa a hannun babansa. Shi ko wannan mafarkin da ya yi to ba zai taɓa saɓawa da magana Annabi ba. Imam Malik ce ni ba zan baka ilimi kai kaɗai ba, sai dai ka fita cikin jama'a in koya maka. Haka ya Abdullahi ko Ahmad da Imam Malik ya zo ya zauna a gaban jama'a ana ba da karatu yana ana ba da karatu, in yi tambaya aka ba da amsa, in yi wata tambaya sai Imam Malik zai tambayi na kusa da kai ya fi ka ilimi zai gaya maka wannan tambayar ba ya ka doshe da ita ba, ga ya kusa da kai. Yau na gamtar da shi ya koya masa yadda ake ilimi a ga girman abin da za a yi. Kan gani baban ka ne ga ce ko kowa ai ga malam, ai ga malam, bai kago almajiran malam sai su koya maka. To shi yasa da za ka ga malami ya taso da 'ya'yansa sai ya tura su rubuta sai su karatu. Shi ba sai koyar da 'ya'ya saboda can gidan da suka je bauta za su yi wa matan malam wanki da ɗau dakon kaya ko a yi waye a yi ta wahala a gidan ana neman albarka kamar yadda aka zo gidansu ana neman albarka. In suka zauna a gidansu ba su samu albarkar karatu ba, za a yi karatu amma ba su samu albarkar karatu ba. Ko shi ilimi in dai ba a yi masa hidima ba to ba zai albarka ba. Haka tsarin ilimi yake, in dai ba a yi masa hidima ba ba zai albarka ba. Sai ga mutum da tarin karatu ga karatu karatu da mutum amma kuma babu albarka a cikin karatu. To haka Allah ya shirya wa Imamu Maliku wannan tsada. So da ka mutum ya dage a yi karatu, a dage a fahimci addini. حدثنا حسن بن ابي شعيب الحراني حدثنا مسكين وهو ابن بكير الحراني اخبرنا الاوزاعي وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي اخبرنا محمد بن يوسف عن الاوزاعي عن يحيى بن ابي كثير عن ابي قلابه عن انس بن مالك قال انس بن مالك يتي قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمانية نفر من أكل بناوي حديثه ya ce waɗansu mutane daga Banu Ukulin mutum takwas sun zo wajen Annabi sallama kamar yadda aka kawo hadisin a baya. Wa zada fil hadisi wa lam ya'simhum, sai ƙara cewa fa wa lam ya'simhum, Annabi sallama bai yi faɗa da su ba, cikin nutsuwa da mutuntaka aka karɓe su, amma sai suka aikata wannan mummunan aikin. وحدثنا هارون بن عبد الله حدثنا مالك بن اسماعيل حدثنا زهير حدثنا سماك بن حرب عن معاوية بن قرة عن انس قال أكبر سيدنا انس الله كان يا غريش يتي أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم نفر من عرينة فأسلموا وبايعوه وقد وقع بالمدينة الموم وهو البرسام ثم ذكرنا وحديثهم. أولنا الرواية ta Anas Allah kare ta gare shi ya ce ata Rasulullahi sallama nafarun min Uraina, waɗansu mutane da basu kai 10 ba daga Banu Urainata sun zo gurin manzon Allah, fa aslamu sai suka musulunta suka miƙa wuya, wa baya'uhu suka yi wa Annabi tabba, wa qad waqa'a bil madinati al-mumu, sai aka samu al-mumu mama da mumu ya ji larabci, wa huwa al-birsamu Shine kuwa birsamu din. Me ma'anar munu? Annoba. Sai aka yi annoba a Madina. Wa huwa al-birsam shine dai annoba. Sai wanda ka sani a ta'ulu. Ko ya ta'ulu shahadatu. To ga wata kalma ka ƙara samun vocabulary. Almun aka yi annoba. Summa zakara nawa hadisin, sannan ya ambaci wanda sai wayannan mutanen sai kuraje kamar kazuwa sai ta fito ta feso musu a jiki, kamar irin yara da za a ce sun yi farankama ko da almajirai ne za ki cewa sun yi kazuwa. Yanzu irin wannan cututtukan sun yi nisa da mutane da cutar kuturta ta yi nisa a cikin mutane, amma da akwai su kamar irin su ciwon kurkunu. Kaga da duk ciwon ne da za a ke ta fama da su, amma yanzu alhamdulillah duka kamar babu ma waɗannan ciwuka ko dan zai wahala da yanzu a kewaya a kewaya a ce ana da irin waɗannan masu lalurorin. Wa zada ya ƙara wa indahu shababun min al-ansari qaribun min 20, a kusa da shi akwai waɗansu matasa daga mutanen Madina sun kusa mutum 20. Fa'arsalahum ilaihim, sai annabi ya aiki waɗannan matasan zuwa ga waɗancan mutane guda takwas. Wa ba'atha ma'ahum qa'ifan yaqtassu atharahum, a cikin mutum 20 ɗin nan annabi sai ya haɗa su da kiyafa wanda yake ƙa'ifi, ya san gurabun da mutane suke tafiya. In ya kalli sawun kafan mutum zai ce wannan sawun namiji ne, wannan sawun mace ce. In ya kalli sawun kafar kurun a ƙasa zai ce wannan sawun yaro ne matashi ɗan shekara kaza, wannan sawun mace ce ɗan shekara kaza. Kai in ya kai ya kawo, in ya gani zai ce wannan sawun mace ce kuma tana da ciki. Kiyafa kenan. Su haka Allah ya ba su, kamar wanda muka faɗa a jiya, wanda ya zo duba hannun na Aisha ya ce ga abin da aka yi na Aisha, sai ka gashi abin ya tabbata yadda Imam Malik ya kawo. To su ko akwai kiyafa, idan suka kalli kafan mutum kuran za su iya faɗar asalinsa da nasabarsa. Wata rana irin wannan ya zo ya samu Sayyidina Usama da Sayyidina Zaid bin Usama, Zaid din da Sayyidina Usama ɗansa, sai ya same su a bargo. Ya sami Usama a bargo da kuma Sayyidina Zaid din mahaifin nasa, shi kuma yana gefe. Da ya kalli kafar Usama sai ya kalli kafar Zaid babansa, sai ce wannan kafar take, wannan kafar take. Bai taɓa ganin su ba ranar ya shigo Madina wajen Annabi. Suna aran gama da shi da ya kalle shi, ya kalli Usama yana cikin bargo a kwance a masallaci, sai ce wannan kafar daga wannan kafar take. Ana buɗe ku sai ga Usama ne a zaune, wancan ku babansa ne Zaid bin Usama. Sai ake kira kiyama. Mu ga zan ajiye sai a ce mayu ko sai a ce mayu. Eh, kaga musulunci ko bai san wani mayu ba, sai dai kambun baka akwai su da yawa. Allah ya kare mu da su, Allah ya kare mu da su. Haddasana su manzala sai ya aika da wanda ya san irin wannan kiyafar, ya san wannan halin, abu wa'annan mutane dan a nemo su, ya ka haɗa tare da su. Shi yasa duk abin da za a yi to Allah a nemi masanin abin a bashi. Kaga annabi da aka zo ga mutum 20, amma sai ya nemi wanda yake da tsani akan wannan abun nan din, aka samu expert akan abun. Wayannan masu taimako ne, shi ko mai nuna hanya ne, kowa da aikinsa. حدثنا حداد بن خالد حدثنا همام حدثنا قتادة عن أنس حا وحدثنا ابن المثنى حدثنا عبد الأعلى حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس. وفي حديث همام قدم على النبي صلى الله عليه وسلم رهط من قرينة. Yace wasu ayari sun zo wajen Annabi sallama daga Banu Urainata, suka zo Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa bi hadisi Sa'id min Uql wa Urainata binawi hadisin Sa'id ya ce daga Banu Uql ko Urainata suke, da misalin hadisin da aka kawo a baya. Wa haddathana al-Fadl bin Sa'd al-A'raj حدثنا يحيى بن غيلان حدثنا يزيد بن زريع عن سليمان التيمي عن انس قال an gano daga sayyidina Anas Allah ya kare ta gare shi ya ce inna ma samala annabi sallallahu alaihi wasallam a'yuna ulaika li'annahum samalu a'yuna ri'ai. Wani ya tambaya me yasa manzo Allah ya musu wannan azabar ne? Da aka kawo su annabi ya ce a yanke musu hannayensu, kowa a yanke hannu guda biyu, sannan kowa a dace masa kabarsa ya zama dungulmi. Sai kuma ya ce a sa ƙarfe a wuta itaka da ta yi ja Annabi ya ce a gwada idan a mutuka wa kowa a cikin ta. Saboda ba hannu, ba kafa, ba ido. Haka manzo Allah ya musu. Wai me yasa annabi ya musu wannan izaya? Sai Anas ya ce innama samala nabiyyu a ayuna ulaika, annabi ya kashe waɗannan ta hanyar yi musu wannan musula din, li'annahum samalu a ayunar ru'a'i, su ma haka suka tsire suka take idanun waɗannan masu kiwon dabbobin manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ba zai ƙyale su ba. Al'ainu bil aini wal anfa bil anfi. To da haka ake yi da an zauna lafiya. Ka tabbatar da kai mutum rauni sai an bi masa haƙƙinsa, ko ba za a ƙyale ka ba, ko ɗan waye ba za a ƙyale ka ba. Babu subutul qisasi fil qatl bil hajari wa ghayrihi min al muhaddadati wal musaqqalati wa qatl ar rajul bil mar'ati. Babun da zai mana bayani akan tabbatar kisasi a addinin musulunci, tabbatar kisasi a addinance cikin duk mutumin da ya kashe wani ta hanyar jifansa da dutse. Ka ɗau dutse kana wasan jifa ka jefi mutum ya faɗi ya mutu, to sai an yi kisasi. Ai kaga za a ga kamar me mutum da ka ai baka biya kashe shi ba, in ka jefe shi da dutse, to kana jifa kiki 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 shikenan, ashe akan ajali yake. Wani ya zo ya yi irin cin birkin nan ga wani zai kaɗa yaro a mota, ya ci birki da ƙarfi ya tsaya, sai yaron mutumin nan ya tsaya yana fitowa irin da zafin nan sai kwaɗa yaron mari, yana kwaɗa masa mari ko sai yaro ya faɗi ya mutu. Bai kashe shi da mota ba, ya kashe shi da mari. To ka ɗauki dutse kawai ka ce mutum sai ya mutu, to akwai kisasi. Wa ghairihi, ko kuma ka kashe mutum minal muhaddadat, da abin da yake mai kaifi kamar basilla ko wuka ko wani abu mai tsini, wal musaqqalat, ko abu mai nauyi, ka ɗauki bulo inci 9 ka buga wa mutum, wal iyazu billah. Wa qatalur rajul bil mar'ati, da kuma dole in namiji ya kashe mace sai an kashe shi. Kada ce ai namiji ɗaya a matsayin mata biyu yake, to banda a wajen rai. A wajen rai daidai ne tsakanin namiji da mace. A wajen rai daidai ne da ran tsoho da ran jariri, daidai ne. A kan ya kashe jinjiri shekararsa 70 sai an kashe shi. حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار، واللفظ لابن المثنى، قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن هشام بن زيد عن انس بن مالك ان يهوديا قتل جارية على أوضاح لها فقتلها بحجر، ثم قال فجيء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وبها رمق، فقال لها أقتلك فلان؟ فأشارت برأسها ألا. ثم قال لها الثانية فأشارت برأسها ألا. ثم سألها الثالثة فقالت نعم، فأشار برأسها، فقتله رسول الله صلى الله عليه وسلم بين حجرين. Karka zaci bawanka a banza yake, karka zaci yaronka a wulakance ki a gunka, yana da daraja a wurin mahalicinsa. Anas ɗan Malik Allah ƙara ta gare shi ce anna yahudiyan, wani ba yahude, qatala jariyatan ala awdahin laha, ya kashe wata wato ainihin a baiwarsa ya kashe akan kayan kwalliyarta. Tana cikin kayan kwalliya ya je bulmuke sai kashe ta. Faqatalaha bi hajarin, kuma da dutse ya jefe ta sai da ya kashe ta. Kamar yana ce a ɗauki abu mai nauyi a buga wa mutum aka. Qal Anas ya ce faji'a biha ila annabi sallama wa biha ramaqun, sai ku kawo ta gurin manzon Allah da sauran numfashi. An ramak, irin numfashin nan yana sama yana ƙasa, shine ramakon. An zo gargara sai a kawo ta gaban manzon Allah. Fa qala laha, sai annabi ya ce da ita, ya san wanda ya kashe ta dan an gaya masa, amma da aka zo sai ya ce da ita a qatalaki fulanun, ba wanda ya kashe ta, sai ce wani ne ya kashe ki, sunan wani daban, a gane ba, sunan wani daban ya ambata. Kamar a ce Garba da Yiri da Mudi su suka su ne a gurin, To kuma Mudi shi ne ya kisan misali. Sai Annabi ya ce, ke Idi ne ya kashe ki? Shi ne tambayar da ya mata. A katalaki fulanu, Idi ne ya kashe ki? Fa asharat bi ra'siha, ba za ta iya magana ba, sai ta nuna da kanta Allah, ce a kaga haka tana nufin me? Ba shi ba ne. Sun maƙala la hasaniyata, sai Annabi ya ƙara nuna wani na biyu, to kowa ne ya miki wannan sanadin raunin? Fa asharat bi ra'siha Allah, ce ba shi ba ne, ta ashara da kanta ba shi ba ne. Sun masa'ala hasalisata, sai Annabi ya tambaye ta na uku, fa qalat na'am, to kowa ne Mudi ne? Ta ce na'am, shi ne. Kaga ta tabbata shi fa asharat bi ra'siha, ta nuna da kanta eh, shi ne ya kashe ta. Fa qatalahu Rasulullahi sallama baina hajaraini. Sai manzo sallama ya ce a kamo shi, aka kama shi, aka haƙa rami. Annabi ya ce a ta jifan sai ya mutu, saboda me? Da dutse ya jefe ta. Sannan a gane shi ba bai hude ne, ita kuma musulma ce. Yasa idan mutum ya kashe mutum, ran ɗan adam ake magana, to sai an kashe shi. Yana ganin bai wata ce sai mata wannan ta'addanci. Sai Annabi ya ce to a kawo shi, aka kawo shi, ya tabbata. Ya sunan wannan shaidar da ake fara? Shahadatul laws sunanta, shahadatul laws. Me yasa ake ce mata shahadatul laws? Da Hausa ya za a fassara ta? Mutumin da aka soke shi da makami, ya zo zai mutu, yana cewa wane ne, jini na yana hannun wane, wane ya kashe ni, kuma ya mutu. Ya sunan wannan shaidar da Hausa? Da Larabci suna kiranta shahadatul laws. Ya za a kira wannan shaidar da Hausa? Ya za a kira ta? Ba ku duro rabi a cikin mu. Eh, a ai ba shi ne ikirari wanda ya laifi ya ce eh ni ne, shi ne ikirari. Shi wannan wanda aka yi wa abun ne zai mutu, ya ce in na mutu wane ne ya kashe ni, sai kuma ya mutu. Ya sunan wannan shaidar? Ya shaidantar da wanda ya kashe shi. Tabbatarwa dan ba ka shiga kotu. Shahadatul law ita ce shaidar yarfe, shaidar yarfe ke. Ya yarfe shi da abin shine maza da sallama ya ce to a kawo shi, aka kawo shi, kuma aka tsayar masa da haddi, aka kashe shi. Gobe ma wani ya ƙara kashe yaran. حدثني يحيى بن حبيب الحارثي، حدثنا خالد يعني بن الحارث، حدثنا ابو كريب، حدثنا ابن عزريق، كلاهما عن شعبة بهذا الاسناد. وفي حديث ابن عزريق فرزع رأسه بين حجرين. النبي يروح كي كنسا a tsakankanin duwatsu guda biyu. Ba sosai tun da za a yi haji ba sosai. حدثنا عبد بن حميد، حدثنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس أن رجلا من اليهود قتل جارية من الأنصار على ولي لها. Yace wani bai Yahudi ya kashe wata mace baiwa daga cikin mutanen Madina. Summa alqaha fil qalibi, sannan ya je jefa ta a cikin kududdufi. Wa wada'a ra'saha bil hijarati, ya rotsake kanta da duwar wasu. Fa ukhiza, aka kama shi. Fa utiya bihi Rasulullahi sallama, aka zo da shi gurin manzon Allah. Fa amara bihi an yurjama, Annabi ya ce shi ma aje a jefe shi hatta ya muta, ai ta jiban sa ba sai ya mutu. Fa rujima hatta mata, Annabi ya ce a jefe shi, ko aka dinga jiban sa da dutse sai da ya mutu. Azabar da ake wa wanda ya zina yana da aure kenan. Muhsini a haɗa rami iya ƙirji sai ya shige, sai a bar hannun da komai yana ciki, iya kan za a bari, a haka za a yi ta jifan kansa har sai ya mutu. In za a kwana a wuni ana jifansa bai mutu ba, haka za a yi ƙara duwatsu a yi ta jifansa, in bai mutu ba ƙwace duwatsun a yi ta jifa sai ya mutu. Hanafiyawa, Zahiriyawa ta sha'a ba ƙwace dutsen za a yi ba, ai kamar binne shi za a yi da dutsen. Ai ta jifansa gurin, ai ta jifansa, ai ta jifa har dutsen ya yawa a kansa, tunda baya ta zai gudu ko ya wani abu, nauyin wannan da zafin dutsen da waye, haka zai mutu. Amma ko in ya mutu, a zaro shi, a yi masa sallah, A je a binne shi a makabartan musulmai. An tsayar da haddi, ranar lahira Allah ya ƙyale shi. Mazinaci ba kenan. Shi ma wanda ya kashe wani da jifa ko da dutse, ga yadda manzon Allah ya masa haddi. Inda ana yin wannan, a dinga fajirci? Inda mutum ya san idan ya yi din za a tsayar masa da wannan haddin, a dinga yi, a dinga samun yayan banza? Sai ka shiga ƙauyuka za a ga wannan ɓanna. Mutum ba tsoron Allah, sai ka ce rayuwar dabbobi. ‘Yar ƙanwarsa ko ‘yar wansa, ya fajircin da ya fice wannan. To rashin haddi ne. Kuma yanzu mu a tsarin dokanmu muna karanta wannan saboda ‘ya'yan da za su taso, in Allah ya ba su iko, za su iya kawo wani gyara a tsarin addinin musulunci. Domin rashin yin hakan shi ya bayu zuwa yaɗuwar ɓannar ta ƙara yawa. Domin da ana yi, babu wanda zai je aikata wannan. Ba wanda zai je aikata wannan. Ka je ƙauyuka ka gani, ga sunan ƴaƴan shegu bila adadin suna nan. Sai dai a ce kawai a lallaba in zai aure ta, magana ta wuce. Sai an girma, shekaru sun kai, sannan a zuwa ce ai ba ɗan ubansa ba ne ba. Ba shi da gado a cikin kayan gado. Sai uban ma ya mutu, an zo rabon gado, sai a ce babu. Ko da aka yi haka a cikin gari tun da ya fita har yau ba a ƙara ganin sa ba. Ranar da za a yi rabon gadon nan, sai da kowa aka ce dan Allah dan annabi, an san maganar nan, a daina kara daga ta, a ban magana. A fallawa amma salafa. Kishi da ce wallahi ba zai yi ba. Ta ce abin da bai faɗi ya kamata dole yau a fito a faɗa. Wani ba ka da gado a gidan nan. Da kai aka zo gidan nan, ba ka da gado, ba nan aka haife ka ba. Ka je ka nemi wani uban ba wannan ba. Sun kuyar da kai ya fita, har yau ba ƙara jin ɗuriyarsa ba. Ga shi da 'ya'yansa, har da 'ya'yansa ba. Ka gani? To wa ya janyo wannan bala'in? Uwar da uban. To da an yi maganin abin tun farko, an kashe su, da wani bai ƙara aikatawa ba. Sannan su kuma waɗannan in an taso yanzu an ƙyale su, an wofintar da su a cikin al'umma, in suka taso me kake tunani? Ai sun zama time bomb. Domin dai shi ba ya da mutunci, ba zai ga darajar ubansa ba, ba zai ga darajar uwar ba. Zai gaji uwar amma ba zai gaji ubansa ba. Haka yake duk ɗan zina, la yakunu inda Allah wajiha. Ba zai taɓa mutunci a gurin Allah ba. Haka zai taso, haka zai kare rayuwa. Illa an yatagammadahu Allah. To da ai gairu tayyibin, shi ba mai tsarki ba ne. Inna Allah ta'ala tayyibun, ai la yaqbalu illa tayyiba. Har ma zahiriyawa ta ce ai ko ibada ya Allah ba ruwan sa da ita. To da ai shi ba tsarkakakke ba ne. To kun je kun jaza wa yaro bala'i a cikin rayuwarsa saboda son zuciya. To da an yi, ana yi aka kashe mutum, ana yi aka yi wannan, ba wanda zai ƙara tattalin yi wannan. Matar da ta je ta yi zina, Annabi sallama ta kawo masa ɗa. Da ciki ya ce ta bari sai ta haihu. Za mu zo a gaba. Ta je ta haihu ta dawo, ya ce to ki je ki shayar mana. Ta je ta shayar, ta dawo ta ce to ai ta yaye, har ta zo da yaron da gurasa. Annabi ce ki je ki dawo. Duk ana ɗaga mata ƙafa don ka ai haddin. Sai ka jiya ta a daina jin ɗuriyarta. Ina imani ya cika zuciyar. Ta ce a tsaye mun da haddi. Manzo Allah ce a je a jefe ta. Aka je kuma aka jefe ta. Amma bai ce a nemo wanda yi mata ba, saboda bai kawo kansa ba. A haɗa a lahira. Shi dai yaron an jefa shi a cikin bala'i. Yau a kalli yaro a ce ba ɗan ubansa ba, ina bala'in da ya fice wannan? Shi yasa mutum ya kiyaye Allah. Duk son zuciya a hakura da shi, ba wani abu yake kawo wannan ba, jahilci da son zuciya. Wallahi abin zai baka tausayi ka ga yara ƙanana a ƙauyuka irin wannan abin da yake faruwa da su. Ko yanzu a tsarin dokanmu, duk wanda ya zina ko ya kisan kai, to baka isa ma ka zartar masa da wannan hukuncin a kashe shi ba. Sai ka ɗaukar masa lauya dole. Ko da ya ce ya aikata, aka ce to a ce ƙarya kake, sai lauyansa ya zo, kuma sai an zo da shaidu, sai sun yi establishing, an tabbatar. In ya tabbata, sannan a zartar da hukunci, sannan a je a kai, sannan a kai gwamna ya sa hannu. Ba wani gwamna da aka yi tun da aka fara siyasa nan da ya sa hannu a kashe 'yan kwandon. Yau shekara 20 da wani abu, kusan da uku. Tun nan tunan ba wanda ya ce ga wani 'yan kwandon a kashe su, babu. An yanke hukuncin kisa, an bari. Nan gaba kaɗan domin ya zo su ce a nemo wanda suka gyaru, rayuwarsu ta yi kyau ko suka koma mutanen kirki, an yafe musu. Shi kenan sun ci bilis. An yi hukunci, Zartarwa kuma ga mai zartarwa ba za su zartar ba. To in mutum zai yi siyasa, ya yi siyasar addini, domin gyaran yana hannun 'yan siyasa. Ko ka ki ko ka so, su Allah ya ba yanzu dama. In ko Allah ya kawo dama da za a tumbuke su, sojoji ma su zo su ƙwace, shi kenan nawa kai sai a zo a sake. Ko Allah ya kawo masu zafin kishin addinin su ce su addinin musulunci suke da buƙata, yadda annabi yayi, ba irin yadda ake a yanzu ba. Ai dokar ƙasar ta ba da dama a yadda ake, gwargwadon yadda tsarin rayuwar ku take. Constitution ya bayar, amma kada ya saba wa constitution. Duk dokar da ta karo da constitution sai an jefar da ita. In dai a Najeriya kake rayuwa. Na matasan mu na masu kishin addini, duk dokar da ta karo da constitution sai an jefar da ita. To da duk dokar da za ku yi ta yi daidai da constitution din Najeriya. To da masu kishi, yara masu tasowa, masu sha'awar siyasa, to ga abin da za a yi siyasa a kai: dawo da addini ruhinsa. Mu a matsayin mu na musulmi, wanda ba mu biyo ko sai su riƙe abin da suke, ba mu ce musu dole ba. Ba ma sai yan siyasa biya a gaban su, ba su ma san tsarin addinin Allah ba, ba su ma san tsarin wannan ba. Kuma laifin mu ne inda mu muke zaɓar su. Inda mun ce ga wanda muke so dole dole haka za a yi. Da aka dace aka ce ga wanda ake so dole, ba a samu wanda ake so din ba, ba dacewa aka yi ba. Wanda aka ce ai jiki magayi ko jiki magayi. حدثنا عبد بن عمير حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن عن أبي قلابة عن انس ان رجلا من اليهود قتل جارية تؤمن يشوع. حدثني إسحاق بن منصور أخبرنا عمر بن أبي بكر أخبرنا ابن جريج أخبرني معمر عن أيوب بهذا الإسناد مثله. وحدثنا عبد بن خالد حدثنا همام حدثنا قتادة عن انس بن مالك ان جارية وجد رأسها قد رد بين حجرين. Ana ta ce akwai wata kuyanga da aka samu kanta an rotsake shi a tsakankanin duwatsu guda biyu. Fasa aluha, sai aka tambaye ta: man sana'a haza biki, waye miki wannan ta'annatin? Fulanin fulanin, ana tabbata masa wane ne, wane ne, hatta zakaru yahudiyya, har sai da aka ambaci wanda ya mata wannan rauni. Fa auma bi ra'siha, sai ta nuna da kanta, eh shi ne. Fa ukhidha al-yahudiyyu, aka kama wannan ba Yahuda, fa aqarra, kajuwa yayin ikirari, eh shi ne ya mata wannan ta'addancin. Fa amara bihi rasul sallama an yuradda ra'suhu bil hijarati. Annabi ma ya ce a je a samu kansa a rotsake a kankanin duwatsu. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Saboda babu sai da an ala nafsihi al-insan a'udhu bi zalika fa al-mawsul fa talaba ra'uhu la zaman alayhi. Allah ya ba mu nasara da ila da Allah ya taimake mu kai ƙarshen babu ko zuwa kitabul huduri zuwa ranar Asabar da Allah ya amsa mana, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu da annabi, Allah ya karɓa abin da muke yi, Allah ya karɓa gaban mu. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين